Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannunku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na sha'awar ɗaukar ɗan wasan tsakiya Scott McTominay a matsayin aro. Haka zalika ana tattaunawa akan musayar ɗan wasa Ryan Gravenberch zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, in ji jaridar CF Bayern. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al-Shabab ta ƙasar Saudi Arabia ta kusan cimma yarjejeniya akan sharuɗan sirri da ɗan wasan gaba Yannick Carrasco da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, in ji Alkas Channel. A hukumance an kuma tabbatar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad ta ɗauki ɗan wasa Kieran Tierney a matsayin aro na tsawon kakar wasa guda daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, kamar yadda shafin yanar gizon ƙungiyar na Real Sociedad ya bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta miƙa sabon tayin kusan euro miliyan 60 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton Wanderers domin neman siyan ɗan wasan ta Matheus Nunes. An bayyana cewa akwai tabbacin za a iya cimma yarjejeniyar, inji Fabrizio Romano. A nan kuma an jaddada cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana ci gaba da yunƙurin ɗaukar aron ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Marc Cucurella. An bayyana cewa ƙungiyar ta Chelsea za ta kasance a buɗe domin barin ɗan wasa Cucurella ya tafi, musamman idan sun karɓi kuɗin aransa. Kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta yarda da ɗaukar nauyin biyan albashin ɗan wasan gaba ɗaya, in ji Romano. An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta yi sabon tayin ɗan wasa Randal Kolo Muani wanda ya kai kusan euro miliyan 80. An bayyana cewa ɗan wasan gaban na ƙasar Faransa yana son ya koma ƙungiyar ta Paris, in ji jaridar Plety Goal. Haka zalika an bayyana cewa kawo yanzu ƙungiyarsa ta Eintracht Frankfurt na buƙatar a biya ta euro miliyan 90 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a kan ta amince ta siyar da ɗan wasan gaban ta Randal Kolo Muani, kamar yadda jaridar Le Parisien ta bayyana. A wani labari ma ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta nemi siyan ɗan wasan baya Marcos Alonso. An bayyana cewa kawo yanzu ana ci gaba da tattaunawa tsakanin ƙungiyar Red Devils da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona akan ɗan wasa Alonso, in ji jaridar Bild. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest za ta gabatar da ta yi a hukumance nan ba da jimawa ba akan ɗan wasa Wilfred Ndidi. An bayyana cewa ɗan wasan tsakiya na Najeriya ya amince da yarjejeniyar sirri da ƙungiyar ta Forest, kuma yanzu tattaunawa tana kan tsakanin ƙungiyoyin guda biyu. An bayyana tattaunawar za ta kasance mai muhimmanci a cikin 'yan kwanakin nan masu zuwa. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla har yanzu tana ɗaukar ɗan wasa Borna Sosa a matsayin babban fifiko, musamman idan ɗan wasan ta Marcos Acuna ya bar ƙungiyar a satin ƙarshe na kasuwar musayan 'yan wasa ta bazaran nan. Duk da haka, an bayyana cewa sha'awar ɗan wasa Acuna daga gasar Premier League tana nan, kuma Sevilla tana da sunan Borna Sosa a jerin 'yan wasan bayan da take son maye gurbin ɗan wasan bayan na ƙasar Argentina. A nan kuma ƙungiyar Al-Duhail ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa a kan ɗan wasan tsakiyar ta Philippe Coutinho, amma har yanzu babu wani tayin kuɗi da ƙungiyar ta gabatar. An bayyana cewa tattaunawar tana ci gaba ga ɓangaren ɗan wasan, har yanzu babu wani abu daga ɓangaren kulab ɗin. Nan da kwanaki masu zuwa za a tattauna ko Philippe Coutinho zai bar ƙungiyar ta Aston Villa ya koma ƙungiyar ta ƙasar Qatar. A wani furci da ya yi a kan makomarsa, ɗan wasa Ryan Gravenberch ya bayyana cewa ban san abin da zai faru a kwanaki masu zuwa ba akan makomata, in ji jaridar Bild. An bayyana ƙungiyoyin Manchester United da Liverpool duk sun nemi a sanar da su halin da ake ciki har ƙarshen kasuwar musayan 'yan wasa ta bazaran nan akan makomar ɗan wasa Ryan Gravenberch. Idan har Bayern Munich za ta bar ɗan wasan ya tafi, an bayyana cewa ƙungiyoyin gasar Premier League ɗin a shirye suke su ɗauki matashin ɗan wasan tsakiyar. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli tana dab da ƙulla yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Jesper Lindstrom daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt. Yayin da ake ƙoƙarin kammala yarjejeniyar, an bayyana cewa daraktan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt, Marcus, ya ce e, wani abu zai iya faruwa nan ba da jimawa ba domin kammala wannan yarjejeniyar. A nan kuma shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Joan Laporta, ya sanar da cewa ƙungiyar ta Barcelona za ta iya sanya hannu kan 'yan wasa fiye da guda ɗaya. An tambaye shi game da zuwan ɗan wasa Joao Felix, sai shugaban ya ce, "Ya kamata ku tambayi Deco. Yanzu yana aiki tuƙuru domin ba mu mafi kyawun ƙungiya," kamar yadda jaridar Movistar ta bayyana. Haka zalika, an sake tambayan Joan Laporta game da makomar ɗan wasa Ansu Fati, inda ya ce, "Ansu yana nan tare da mu, ɗan wasa ne mai ban mamaki, kuma muna matuƙar farin ciki da samun Ansu Fati a ƙungiyarmu," in ji Laporta. Daga ƙarshe Laporta ya ce, "Zan iya sanar da ku cewa za mu samu gurbi domin rattaba hannu a cikin makonnin ƙarshe na kasuwar canza wuri ta bazaran nan. Sa hannu na gaba zai kasance zuwan ɗan wasa Joao Cancelo, wanda za mu kammala yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Wannan batu ne na lokaci kawai, kamar yadda aka ambata a baya," in ji shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. A wani bincike da fagen wasanni ta yi, ta gano cewa yanayin makomar ɗan wasa Gray kawo yanzu da ƙungiyar Al-Shabab bayan da suka cimma yarjejeniya a makon da ya gabata. An bayyana cewa an kusa cimma yarjejeniyar da ɓangaren ɗan wasan a cikin awanni 48 da suka gabata. Amma yanzu, tare da sabbin sauye-sauye kwanan nan a ƙungiyar Al-Shabab, an bayyana cewa tayin ɗan wasan ya ragu daga ƙungiyar, kuma har kawo yanzu akwai wani kulab sabo wanda ba a bayyana sunansa ba daga ƙasar Saudi Arabia ya nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasa Gray. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham tana dab da kammala yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City, Timothy Castagne. Ana tattaunawa akan kammala cikakkun bayanai na ƙarshe sannan a bayyana yarjejeniyar. An bayyana cewa ɗan wasa Castagne ya kasance babban burin koci Marco Silva yayin da tattaunawa ke ci gaba zuwa matakin ƙarshe.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.
Menene ke faruwa? Abin da ke faruwa shine ka sanya wayarka Baba Hassan data. Idan ka sayi datar Baba Hassan, za ka wuni kuma ka kwana kana shiga kana fita domin sanin abubuwan da ke faruwa a sassan duniya tare da bincikar abubuwan da ke faruwa a doron ƙasa a cikin wayarka. Datar Baba Hassan ba ta tsayawa, ba ta makalewa, kuma bugu da ƙari ba ta jin haushin mai yawan yin browsing. Ina masu burin ko da yaushe su kasance a kan TikTok, Facebook, Instagram ko kuma WhatsApp.
To ku ne waɗanda ya kamata a ce kuna amfani da datar Baba Hassan. Yi ƙoƙarin sauke application ɗin Baba Hassan Data a Play Store. Da zarar ka shiga Play Store, kawai kai searching Baba Hassan Data. Bugu da ƙari, za ku iya shiga browser wayar ku, ku yi searching www.babahasandata.com domin sayan datar mu. Ga masu buƙatar ƙarin bayani akan application ɗin Baba Hassan, za ku iya tuntuɓar mu a wannan lamba 07066864299. Da zarar kun yi mu'amala da mu, za ku tabbatar da cewa datar mu ita ce gwana da daɗin browsing.